Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a Sabiya 15 Online TV, Online News, a YouTube ɗinmu da YouTube channel da Facebook da TikTok. A daidai wannan lokaci muna tare da Injiniya Muhammad Sadisu Shehu Gamawa, wanda ɗaya ne daga cikin ma'aikata na North East Development Commission, wanda lallai mun yi tattaki mun gan shi ne muka roƙe shi alfarma ya bamu mintuna 2 zuwa 3, domin muna jin ayyukan alherinsa. Wannan kafa Sabiya 15 Online News bata taɓa karo da shi ba sai yanzu ta gan shi a cikin garin Azare, duba da lambar yabo da aka bashi. Ranka daɗe, muna maka barka da yau.
To, barka mu Sabiya, wallahi na gode sosai.
A injiniya, a daidai wannan lokaci mun ganga ku wannan taro na karramawa da aka maka na ba da lambar yabo, duba da ƙwazo da kuma ƙoƙarin da kake na ciyar da al'umma gaba, yasa wannan makaranta suka zaɓo ka domin su baka lambar yabo. Ranka daɗe, ya kake ji a daidai wannan lokaci?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi yake komai a lokacin da ya so, a lokacin da ya ga dama. Hakika na yi matuƙar farin ciki sosai dan lokacin da na samu kira ma daga wannan hukuma na makaranta, ni na ɗauka abin wasa ne. Suka kira ne suka ce gashi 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 ga biki da suke yi na saukar Kur'ani da yaye ɗalibai marayu da sauransu. Kuma sukan ɗauki mutane biyar, shida, bakwai su karrama su duk shekara. To, wannan karan sun ɗauko ni daga yankin Gamawa Local Government da Zaki Local Government. So a lokacin gaskiya ba zan iya misalta irin farin cikin da na ji ba. Saboda zan ce wannan shine karo na farko da babban taro haka da masarauta a ciki da manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan makaranta Alkur'ani na ƙasa suka zo, kuma har aka karrama ni a wannan wuri. Gaskiya ba zan iya manta da wannan rana ba.
Shi ranka daɗe, an taɓa karrama ka da wata lambar yabo kamun wannan?
Eh, ƙwarai da gaske an taɓa yi. Ina ga an yi kusan sau uku aka yi. Na farko akwai kamar ƙungiya na All Boys na 'yan ajinmu sun taɓa yi suka bani. Na biyu akwai wani wannan charity organization ita ma haka, Haske, shi ma sun bani. Sai na uku kuma a sallah da ya wuce akwai aikin ruwa na borehole da na samo daga ma'aikatar mu, na nema alfarma kamar yadda kullum nake nema a wurin iyayen gidanmu, kuma suka amince min suka bara ka kawo Gamawa. So wannan anguwar kuma gaskiya suna cikin mawuyacin hali na rashin ruwa. To wannan abin da ya musu daɗi, da sallah ta zo, kafin na zo ba su ma faɗa min ba, suka haɗa taro da sisi suka je suka yi a wata suka yi komai, suka gayyace ni aka zo wurin da aka yi aikin ruwa suka bani wannan. Shine na ƙarshe, sai kuma wannan da Allah ya ƙaddara na samu. So shine.
Na'am. Ranka daɗe, a daidai wannan lokaci mun ga ayyukanka da yake ta gudana a yankin Gamawa, duba da kai haifaffen wannan gari ne na Gamawa da kuma yankin ƙaramar hukumar yankin Katagum gaba ɗaya. Ranka daɗe, mun ga gine-gine da kuma tallafawa mutane da ka yi, kamar misali akwai aikin da ka yi na kafar Sabiya 15 Online News ta zaƙulo wasu daga cikin sama-sama na ayyuka. Akwai aikin da ka yi na Government Technical College wadda ka yi hostel da gun kwana, sannan akwai General Hospital Gamawa da sauran boreholes da solar da ka ƙirƙiro a cikin yankin Gamawa. A duba da wasu sukan ɗauka ko ɗan majalisa ne na tarayya ko wani abu, yadda yanayin ayyukan da kake kawowa. Shin ranka daɗe, menene ya ja ra'ayinka na kawo wa'annan ayyuka a muhimmai a cikin wannan yanki naku na Gamawa?
To, alhamdulillahi, hakikanin gaskiya wannan ba yanzu na fara ba, kuma kamar yadda kake magana ni ba ɗan siyasa ba ne, ni ma'aikacin gwamnati ne. Na fara aiki a tun 2015, lokacin da na fara da Federal Ministry of Water Resources. Tun lokacin na farkon aiki, lokacin na ga za a yi ayyukan banɗakai, za a kawo a local government guda uku jihar Bauchi. Na je na nemi alfarma a wurin wani babba deputy director ne a lokacin. Cikin ikon Allah kuma ya amince, ya ce ya ba da ɗaya, ya sake ba da ɗaya, ya ba da guda uku, wanda in ka je Gama za ka same su a cikin manya-manyan masallatanmu na Juma'a da kuma kasuwar abinci, kasuwar hatsi. So tun a lokacin na fara yin wannan abun. Kuma gaskiya abin da ya ja ra'ayina akan wannan abubuwan shine Abin da nake tunani, yau aka zo za a ayyuka a arewacin Najeriya, in aka sa jihar Bauchi da Yobe da Gombe, to alfarma ce zan nema a wurin na sama da ni. In ban nema alfarma an kai Gama ba, wani zai nema alfarma a kai garinsu. Haka ne, haka ne ko? To babban abin da ya wannan kenan. Sannan kuma kullum abin da nake tunawa, babu wurin da ya fi muhimmanci a gare ka a rayuwa kamar wurin da aka haife ka ka tashi. Ko da yanzu baka zama a wurin, akwai iyayenka, in ba iyaye akwai kanne, akwai yayu, akwai abokanai, akwai yan uwa, akwai malaman da suka koyar da kai lokacin da kake primary school, kuma akwai 'ya'yansu. To duk wannan abubuwa da zaka kawo za su ci gajiyarsa. Sannan kuma za a maka addu'a na alkhairi, addu'an nan baka san ina za ta tsaya ba. So kusan waɗannan dai kaɗan daga cikin abubuwa da suka yi motivating nawa kenan. Lokacin na yi a Water Resources, na koma Federal Ministry of Health, na je Rural Electrification Agency, REA, wanda har yanzu na samu kaina a North East Development Commission. So shine.
So ranka daɗe, duba da wasu sukan ce akwai wayanda da yawa idan sun samu wani irin dama sukan gama tenure nasu ba tare da sun kawo wani abu ba. Duba da ni dan wannan lokaci na je na dan zakulo wasu ayyukanka, kuma na yi interview da dan wasu mutane mu na Gamawa, dukkan su na je yaban alheri da fatan alheri da suke maka. Ranka daɗe, to wani gida kuma za a yi wa wayanda abun yake kansu, ma'ana kamar 'yan siyasa masu wakiltar wajen, duba da kai gashi kai ma'aikacin gwamnati ne kuma baka siyasa? Shin inda kai zaka kawo wani ayyuka da yawa, misali kamar yadda ka kawo, wasu 'yan majalisu za su kawo, shin a tunaninka za a iya ƙara ciyar da Gamawa gaba?
To alhamdulillah, wannan tambaya da ka min ko magana zan ce mai muhimmanci ne. Kamar yadda ake ƙoƙari ake dan samowa yau ɗaya biyu gobe da sauransu, shugabanninmu duka suna shugabantar mu ne, muna kasan su ne gaba ɗaya. Inda Allah zai suna yin iyaka ƙoƙarin su ma suna yi sosai, za su ƙara akan na da, to da duk ƙananun matsaloli da muke da shi da yanzu babu maganar su, maganar ruwan sha, maganar makarantu, maganar kiwon lafiya, maganar wuta da sauransu. Duka wanda su suke da dama ma fiye da namu, tunda mu muna da limitation, zan ce mu muna da iyaka, amma wanda yake da riƙe da mukamin siyasa yana da daman da ko ina je za a saurare shi, kuma duk abubuwa da yawa da ya nema za a masa, ko don girman kujerarsa. So babban kira da zan musu shine su ƙara akan abin da suke mana na yanzu domin ciyar da yankinmu gaba da ƙasarmu gaba da ma ko ina da ko ina gaba.
To masha Allah. A ranka da mun ji tarihin mahaifinka, duba da ƙarancin shekaruna. Amma na bibiyi tarihin mahaifinka wanda yana ɗaya daga cikin wayanda suka kafa jam'iyyun siyasa a nan yankinmu na Katagum da ma jihar Bauchi baki ɗaya. Har ya kai ya kawo sun kafa wasu jigajigan 'yan siyasa kamar su marigayi Shatiman Katagum, wanda mahaifinka ya yi jam'iyya na NEPU da NRC, wanda shin ranka ya daɗe injiniya, akwai alaƙa kyakkyawan abin da ka koya daga gare shi ne yasa har kake ayyukan alheri a cikin wannan yanki naka, ko kuma gado ne?
To alhamdulillah, zan ce in ka ce gadon ne ma, kusan zan ce gadon ne gaskiya. Don kusan duk wanda yake Gamawa da yankin Katagum ko jihar Bauchi, dan siyasa ne babba da ƙarami, in ka kira masa marigayi Alhaji Shehu Jazuli Gamawa, ya san sunansa. Saboda yadda ka faɗa haka mu ma muka, mu ne 'ya'yansa na baya baya, haka muka tashi muka ga yana abubuwan siyasa. Sannan irin waɗannan abubuwa kuma har ga Allah shi ya koya mana. Dan yanzu haka abin da nake ma zan ce ko rabin abin da yake yi ba na yi. Tunda shi ne a lokacin da yake raye, baƙi idan suka zo gama cin kasuwa, za ka ga in suka gama cin kasuwa, falonsa guda biyu duka za a buɗe, za ka ga duka guda biyu sun buɗe, an buɗe, a nan za su zauna, za su kwana, ya ba su abinci da sauransu da abubuwa daban-daban. Sannan kuma kullum muna gani, yau wannan ya zo, gobe wannan ya zo, wannan ya zo. Mu dai har muka rabu da shi ba mu taɓa jin lokacin da mutum ya zo ya ce masa babu ba. Yake ya zo neman da wani buƙata, in ka ga ya ce babu, to sai dai ya ba wa mutum abin da bai kai abin da ya nema ba. So kusan zan ce gaskiya duka abubuwan nan da muka mutum yake yi yanzu a wurinsa ya koya. So kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya faɗa kenan. Kuma shi ma ya ɗauko gado ne a wurin mahaifinsa, saboda mahaifin shi babban malami ne a ƙasar Gamawa ko ma ƙasar Katagum gaba ɗaya lokacin, Malam Mai Darasu. Kusan har daga Maiduguri, Yobe, duk ana zuwa wurinsa ɗaukan karatun addini. Duk wanda yake da tarihin Gamawa zai baka wannan labarin.
So shi ma haka ya tashi ya ga wannan abun daga wurin mahaifinsa. Almajirai a tare ana karatu, in aka yi wa mutum karatu, aka ɗora masa karatu, a ɗauki abinci a bashi ya tafi da shi. So duka waɗannan abubuwan wasu wanda zan iya tunawa ma kenan.
Na'am. Wannan wasu daga cikin abubuwa, kamar injiniya, kai ma ka koyi waɗannan kyakkyawan darasi da kyawawan hali daga gare shi kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Idan na ce zan lissafa maka, ba za su lissafa ba. Saboda lokacin sa yana raye, abinci duk Juma'a da ran kasuwa sai an fitar wa mutane. Kullum haka, wasu ranakun ma ba wani ranakun ba. Haka ko ba za ka taɓa gani ya zo na ci abinci a gida ba. Haka sai dai ya fito ya ci da mutane.
To injiniya, a daidai wannan lokaci, duba da akwai wani ƙuduri, shin wani ƙuduri da ka saka a gaba wanda yanzu kake so ka cimma burinka a daidai wannan lokaci game da tallafawa al'umma da ka saba yi?
Ƙudiri, alhamdulillah, ƙudiri guda ɗaya ne. Mun gode wa Allah da yi mu cikin addinin Musulunci kuma ya yi mu a yankin da muke. Babban ƙudirin shine duk abin da muke ƙoƙarin yi, muna ta yi ne da addu'ar Allah ya karɓa wani daga ciki ya zama sanadiyan shigan mu aljanna. Saboda hanyar neman aljanna ta wurin aikinka za ka iya yi, ta wurin kasuwancinka za ka iya yi, ɗan siyasa zai iya yi. So duk waɗannan abubuwa da muke yi na taimako da kawo ayyukan ci gaba da sauransu, muna yi ne don taimakon al'ummanmu da kuma kawo sauƙin rayuwa a cikin al'ummanmu da al'umman da muke zama da su. So shine babban ƙudiri na.
Na'am. So ranka daɗe, duba da a daidai wannan lokaci akwai ana ganin project masu yawa wanda kake ta kawo a yankunanka, kuma sannan duba da ɗan adam an ce tare su bai cika 10, duk yadda aka yi Allah ma bai iya mar ba, domin Allah ma kan mana abu mu gane kamar bai mana ba. Shin al'ummar yankinka sukan appreciating, duk da ni ba ɗan yankin ba ne ba, suna appreciating wannan abubuwan da ka kawo? Na yi interview da wayansu mutane wanda na samu kyakkyawan zato daga gare su. So ranka daɗe, me zaka ce kai kuma game da kai experience a cikin al'ummar mutane, al'umma?
To alhamdulillah, gaskiya al'umman da muke rayuwa da su a nan gida suna appreciating sosai. Saboda ko da bana gida, ina wurin aiki, kusan kullum a ranar duniya in ban samu waya ba ko texts, ba wai na complain na mutum ne wani abu ba, na gaisuwa da fatan alkhairi da abubuwan da ake yi da ƙara mutum ƙarfin gwiwa. Ina jin daɗin su kuma suna ƙara min ƙarfin gwiwa. Wasu addu'o'i ma da ake yi wanda ban san su ba, wala Allah su ne Allah yake karɓa, yake ƙara mutum ƙarfin gwiwa. So gaskiya ina samun addu'o'i na alkhairi ba dare ba rana daga wurin manya da yara, da wasu ma sun yi jikanu da ni. Ko da gida na je weekend ko wani abu, idan muna zaune a ƙofar gidanmu, za ka ga mutum zai wuce zai tsaya mu gaisa, kaza kaza kaza, ya ji abubuwa da aka yi na alkhairi, ya mun godiya, na masa godiya da sauransu. So gaskiya ina samun ƙarfin gwiwa. Sannan kuma daɗi da ƙari, ƙarfin gwiwan da nake ƙara samu shine a wurin 'yan uwana wanda suka tallafa min har na kawo yanzu. Na maganan yayuna, suna bani ƙarfin gwiwa sosai. Sannan ita kanta masarautar Gamawa, babu abin da zan ce mata. Mai girma Sarkin Gamawa kusan kullum yana cikin bani ƙarfin gwiwa. Har ya min maganan ma idan na ga abin da ba zan iya ba na masa magana, shi ma in ba zai ba akwai wanda zai sa ya wuce gaba don mu yi mu kawo ci gaba. Sannan kuma wanda nake aiki tare da su yanzu, North East Development Commission, shugaban ma'aikatan, MD kenan, Muhammad Gwani Alkali, da executive director da yake wakiltar Bauchi, Malam Musa Umar Yashi, da wanda nake aiki a ƙarƙashinsa, shugabana kenan a department na, Buhari Dahiru, suna ba ni goyon baya 100%. Don kusan ma dukkansu kowa da Gamawa yake kira na. Don ko zuwa ne wani abu, za a ce to akwai wani abu ne a Gamawa, wani abu ya taso a Gamawa, ko me kake so a yi a Gamawa? To wannan abin yana min daɗi. Kusan duk ma'aikatan ma kowa da Gamawa ya sani. Sai su ce da an gani to akwai wani matsala a Gamawa. In kuma abu biyu za a yi a jihar Bauchi, to zan ɗaga hannu na ce ina so a kai Gamawa. So gaskiya babu abin da zan ce musu matuƙa sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi su ma. Allah kuma ya ba su duk abin da suke neman alkhairi. Mulkin da suke kuma Allah ya sa su gama lafiya. Sannan kuma iyalina da nake tare da ita, ita ma tana bani ƙarfin gwiwa sosai akan irin waɗannan abubuwa. So shine.
Ranka daɗe, duba komai akwai obstacles da challenges da wani irin ƙalubale kake fuskanta, especially a daidai wannan lokaci, duba da shi ɗan adam kamar yadda na magana yanzu a daidai lokacin da mabukata suka yi yawa, wataƙila ranka daɗe idan ya je weekend Yakan fuskanci masu gaisuwa da yawa wanda suka zuwa da yawa. Shin ranka daɗe, akwai ƙalubale da kake fuskanta da yawa wanda a daidai wannan lokaci ke cima tuwo a ƙwarya?
To, ƙalubale kan ana fuskanta, kamar yadda kace, kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar. Sai dai Ubangiji Allah ya kawo mana mafita gaba ɗaya. A alal haƙiƙa kusan kullum mukan yi ƙoƙari idan yadda kake faɗa, idan aka je aka samu mabukatan, kuma kullum ƙaruwa suke yi. Amma mukan yi iyaka abin da za mu iya ne, ko ba haka ba ne? Abin da nake da shi, da shi nake amfani. Idan ban samu ba, idan mutum ya zo da buƙatan da ya fi ƙarfi na, zan ce masa ya haƙuri. Idan kuma bai fi ƙarfi na ba, zan ce masa ga abin da zan iya masa. So gaskiya ni tsarin da na ɗauka kenan, ba zan taɓa ce maka zan maka abin da ba zan iya ba. In ina da shi zan maka, lokacin da ban da shi zan ce kai haƙuri, in Allah ya kawo zan maka. In kuma ba zan maka duka ba, zan ce zan iya maka kashi kaza. So shine.
Ranka daɗe, wani saƙo za ka isar wa al'ummar garin Gamawa, musamman na musamman da yankin Katagum gaba ɗaya da jihar Bauchi a daidai wannan lokaci? Saƙo ne wanda za ku ji shi daga bakin Injiniya Muhammad Sadisu, wanda da wannan lokaci zai isar da saƙo gare ku.
To, al'ummar Gamawa da yankin Katagum gaba ɗaya da ma jihar Bauchi, babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka da wannan abu da muka gabatar. Sannan kuma ina ƙara kira ga al'umman mu na Gamawa da muke tare da su, addu'a da suke mana na alkhairi da na fatan alkhairi su ci gaba da mana. A duk da muka samu kanmu, Allah ya ba mu ikon tunawa da nan gida da kuma na baya, da duk wani abu da za mu yi don mu samu mu kawo ci gaba al'ummarmu. So shine kiran da zan yi. Sannan kuma al'umman Katagum gaba ɗaya da jihar Bauchi duka muna addu'a su ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa da ake wannan tsananin nan da ake ciki, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah kuma ya kawo mana ci gaba mai amfani gaba ɗaya.
Amin ya rabbi. So al'ummar Katagum da Gamawa, kun ji sako daga bakin injiniya. Allah ya sa an ji kuma Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Injiniya, abu na kusa da ƙarshe, duba da kana hanya, wane kira za ka yi wa matasa domin dogaro da kai? Duba da yanzu matasan mu sun zama da yawa jobless, suna jira a ba su, a ba su, a ba su. Duba da kai ma na san ba zama kai ba har ka kai wannan mataki, wane kira za ka yi wa matasa domin dogaro da kai?
To, alhamdulillah, matasa su ne ake gani a yi defining wannan yadda society za ta ci gaba, za ta yi a gaba, za ta yi kyau ko ba za ta yi kyau ba. Alal haƙiƙa gaskiya yanzu muna da babban ƙalubale, saboda matasan mu mafi yawa ba sa son wahala sai dai jin daɗi, ba sa son abu na ɗaukar lokaci, sai dai yanzu yanzu a samu kuɗi ko a samu ɗaukaka. Yanzu wani ya gama makaranta sai ya ce zai zama kamar
Kamar kai.
A ni ƙarami na, sai ya ce zai zama kamar manya manyan mu nan da shekara 2, nan da shekara 3, wanda haka kuma baya yiwuwa. Dole sai mutum ya tsaya ya yi abin da ya dace, ya yi addu'o'i, sannan kuma ya tsaya da gaskiya da riƙon amana, shi ne zai sa ya kai shi wannan mataki na nasara. Sannan kuma ina kira ga matasa kada a dogara da gwamnati, saboda yanzu kusan kullum ana ƙara fitar da wanda suka gama makaranta ninkin ba ninkin dubbai, ba aikin yi. Gwamnati kawai ba za ta iya ba mutane aiki ba. Matasa ya kamata a ce sun koyi sana'a na hannu, ga noma, ga kiwo, ga kafinta, ga plumbing, ga waye da sauransu, abubuwa da yawa wanda matashi zai dogara da kansa. Kuma wani rashin sani ne, ta yiwu Allah ya rubuta arzikinsa ma ba aikin gwamnati ba ne, a sana'ar hannu ne. Yana farawa sai ka ga har ya zama ya yi ɗan ƙaramin kamfani ko mutane suna cin abinci a ƙarƙashinsa. So gaskiya kirana ga matasa shine kada zuciyarsu ta mutu da roƙo ko bin 'yan siyasan da ba sa son ci gaba, sai dai su yi amfani da su, in siyasa ta wuce shikenan su zubar da su. Su zama sun tsaya da kansu. In karatu da mutum ya yi, falillahi alhamdu. In bai samu aiki bai ci gaba da sana'a, Allah zai kawo masa aiki. In Allah bai kawo ba, Allah bai yi zai ci abinci a aikin gwamnati ba. Yana da sana'a, shike zai riƙe kansa, zai riƙe iyalansa, zai riƙe har 'yan uwansa. So shine babban kirana ga matasa.
Ranka daɗe, duba da a cikin history ka da ɗan bincika, na bincika kai wata makaranta na da take Toro. Haka ne, ranka daɗe?
Haka ne, Special School Toro ba.
Na'am, kai Special School Toro. Ranka daɗe, shin wannan makarantar an ɗan duba, an ɗan taɓa zuwa an ɗan kai musu ziyara, ko kuma wasu abokananka da kuka yi makaranta ko wani abu makamancin haka, duba da abubuwan dai da yawa?
Eh, Abokananmu da muka yi special school Toro, zan ce kusan na fi kusanci da su ma sosai.
A yanzu haka?
A yanzu haka na fi kusanci da su sosai gaskiya. Mun shaƙu da su sosai, muna abubuwa tare, muna ma da ƙungiya na wannan 'yan set namu, muna abubuwa sosai. Mun yi abubuwa a baya ma wanda ya haɗa da a cikinmu akwai mutum uku da Allah musu rasuwa, wanda duk shekara mukan je mu ziyarci iyalansu. Duk da guda biyu ba su da aure, muna zuwa mu gaishe da iyayensu, abin da muka dan samu mu kai musu mu gaishe su. Amma muhimmin saƙon ba wai abin da muke kai musu ba ne, zumuncin ne, saboda kada su ce dan 'ya'yansu sun rasu ba mu zumunci da su. Ɗaya daga ciki da ya aure, shi ma matansa tana nan, mahaifiyarsa ma tana nan. Ina ga wannan har mun kai ma ga muna zuwa ƙauyen ana ce masa Tabula a Ningi Local Government, muna kai musu ziyara, wanda har muka samu ɗakin ta yana cikin wani yanayi mara kyau na ƙasa ne, ƙauye ne ƙarami sosai. Aka haɗa kuɗi a take aka gina mata ɗakin siminti, wanda abin da ya ban daɗi a wannan ƙauyen shine matasan ƙauyen sai suka ce su abin da ya musu daɗi da muka zo mu ba ko ɗaya a ciki ɗan garin, su kuma sun ba da kansu za su yi aikin gayya, su suka gina mata ɗakin, yanzu haka yana nan. So kaga abokanai na da muka yi special school Toro, kusan muna abubuwa sosai, ba ma a kanmu ba, har a wanda ba sa raye ma, tunda inda muna yi da su ne yanzu ba sa raye. Sannan ita special school Toro mun je ba sau ɗaya ba sau biyu ba, mun yi ƙoƙarin yin wasu abubuwa wanda Allah bai ba mu iko ba, wanda yanzu haka kuma ina da ƙuduri ko a ma'aikatan da nake akwai abin da na sa a gaba wanda in Allah ya tabbatar da shi za a kai nan special school Toro, wanda ɗaliban makarantar za su amfana da shi da malaman ma za su amfana da shi.
Na masha Allah.
Insha Allah.
Ranka daɗe, abu na ƙarshe sai kuma fatan alheri. Abu na ƙarshe, makarantar nan da suka gayyace ka suka karrama ka, wane kira za ka yi wa hukumar makaranta na farko? Na biyu kuma su ɗaliban da suka yi wannan sauka. Na uku kuma iyayen yara, duba da yanzu a wannan lokaci namu na North East, duba da kana cikin wannan waje, akwai alƙaluma da suka nuna cewa out of school children sun yi yawa, alƙaluman ya hawa da yawa, wanda yana ɗaya daga cikin rashin ko kulawa na iyaye da sauran percentage na al'umman gari da sauransu. Wani kira za ka ga abubuwa uku nan da na lissafa?
To, wannan hukuma na makaranta zan sake mata godiya da wannan karamawa da ta mun. Sannan kuma a bisa lura da na yi, suna da tsari mai kyau na ɗauko marayu wanda ba su da hanyar da za su shiga makaranta, su samu 'yan kasuwa, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati wanda suka ga za su iya taimakawa. Kamar yau akwai wanda aka karama mu tare da shi wanda ya ɗauki nauyin marayu mutum 200. So ina kira ga hukumar wannan makarantar su ci gaba da zakulo irin waɗannan yara out of school children ɗin, sannan kuma kai kuka a wurin mutanen da suke tunanin za su ɗauki nauyi. So idan aka ci gaba da yin haka, ba komai sai an bar gwamnati ba, sai ka ga mun kai munzalin da duk yaran da suke gararan ba a kan titi da iyayensu suka rasu wanda ba su iya zuwa makaranta ba, duk an sa su a makaranta. Su ma sun yi feeling kamar iyayensu suna raye. An musu registration, an ba su uniform, an ba su komai da yaro mai gata yake da shi. To duk wanda ya sami ilimi kuma ya sami kyakkyawar rayuwa. Sai ka ga nan gaba ƙananu ƙananun laifuffuka wanda ake yi saboda rashin ilimi duk babu su. Sannan yara da suka yi saukan Alkur'ani mai girma aka yaye su yau, ina musu murna. Ubangiji kuma Allah ya sada su da mu gaba ɗaya da albarkar da Kur'ani yake ciki. Sannan kuma su yi amfani da abin da suka karanta na Alkur'ani, sannan su yi amfani da shi don yi wa ma ƙasa addu'a da dukkan wanda suka tallafa musu da wannan makaranta mai albarka, domin samun ci gaba mai ɗorewa a yankinmu da ƙasa ma baki ɗaya da kuma zama lafiya.
Na, ranka daɗe, muna maka barka da yau, kuma muna maka fatan Allah ya tsare hanya. Time da ka ba mu har kusan minti 24, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Yan uwa masu kallon mu, mun gama tattaunawa kenan.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Na gode sosai.
Sanda za mu sake maimaita wannan shiri ƙarfe 10 na dare insha Allah a live streaming a channel ɗinmu, YouTube channel Zaria 15 Online News, da kuma Facebook. Za mu sake live streaming ɗinsa insha Allah tare da injiniya domin da waɗanda suka yi missing wannan tattaunawa. Muna maka fatan alheri.
To, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.